Kwaɗan sa ido ne, ɗan sa ido.
Ba wahala. Haka Allah yake ikonsa, sai kaga ya yanke ba wahala. Kai! Allah bai yanke ba wahala. Allah baya dora wani wahala, sai dai bawa ya dora wa kansa.
Ashe ma kai ne.
Eh wallahi ni ne. Kuma magana ta yau takaitacciya ce. Magana ta wata takaitacciya ce, ba dogon magana ba ce. Sannu, yaya jiki? Ai ido na akan ki yake, kamar yadda na yau masu kallo alƙawarin cewa sati mai zuwa zan je in gano ina kika dosa. Alhamdulillah. Ai ranan nan da wata yayi ƙarshe, ai ido na yana kanki kika shiga asibiti. Da kika shiga asibiti, hankali na ya kasa kwanciya. Na kasa gano meye dalilin da yasa kika shiga asibiti, sai na bi ki cikin asibiti. Ina shiga cikin asibitin sai na ganki a layin 'yan magani. Layin 'yan maganin kuma na wannan ciwo mai karya garkuwa. Allah sarki. Sannu, yaya jikin? Shi yasa kika ki aure. Wannan dalilin ai shi nake nema. Shi yasa na sa miki ido in gano meye dalilin da yasa tunda aurenki ya mutu. Allah sarki, ashe mijinki na farko ma kashe shi. Kashe shi kika yi. Ba shi ya mutu ba, kashe shi kika yi.
Ɗan sa ido, kai kwaɗan sa.
Amma fa na gode miki. Na gode miki da kika tsara mutuncinki, ke biki aure ba kin cutar da wani. Sai dai mai kwaɗayi wanda ya biki shi zai ci ubansa. Allah sarki mijinki. Ashe ba mutuwa ya ba, kashe shi kika yi. To na gama bincike na akan ki, zan rubuta duk abin da ya kamata na rubuta. Wannan dalili shi yasa na sa miki ido, kuma na gano a baki da lafiya ne, shi yasa kika ɗau tsawon lokaci biki aure ba. Sannan su kansu masu kallo sun fahimci cewa ga dalilin da yasa biki aure ba. A ne miki fatan alheri, ina fatan Allah ya kawo ɗan uwanki mai irin wannan ciwo ku haɗa kai ku aure.
Ai hajiya, kin ga wannan filin saboda ke na ajiye shi. Saboda ina son miki fasalin irin gidan da na gano a Cana. Ba in muka je guri muna son mu kwaikwayi irin abin da muka gano a can. Wannan wani talaka ne mai nacin tsiya. Na matsa mai wuta da addu'a da hura wuta yadda na raba shi da gurin nan. Wai ko ga daɗi ko menene? Wallahi har gajiya nake yin ina kewaye gurin nan.
Gaskiya wajen da ya kam yayi kyau ba laifi.
Allah ko?
Gaskiya yayi.
Ina kike so a fitar miki da banɗaki? Gaba ɗaya gurin nan kwandan mai shaida tun yanzu. Na san ki akwai ki da shiga banɗaki. Wane guri kamata in fara fitarwa?
A ka bari mana in an fara aiki sai mu zaɓi inda ya dace.
Ai masu aiki dai wani zubin sai ka ce ga abin da za su yi ma sai su je su yi ma abin da ba haka ba. Wanda ke yanzu ki shata min duk abin da kike da buƙata. In banɗaki uku za yi a gidan nan ma duk girman ki ne ya kamata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ai Alhaji ina can sai na ga an yi fakin a mota. To da na ga an yi fakin a mota sai na ga mace da namiji sun shiga cikin kango. To shine hankali na ya kasa kwanciya. Nake ta tunanin to da ranar Allah nan ga ka ga dai magidanci ne, gashi ita kuma ta yi shiga, sai na ga kun shiga kango. To shine na zo in ga me ake yi a cikin kangon, me kuke yi?
Uwarka ake yi. Iyalin tawa ma ba za ka ƙyale nin ba in taho wannan waye bai san auren mu da wannan matan ba.
A Alhaji a yi haƙuri.
Eh.
Wallahi dama ni abin da nake so in gano me za a yi a cikin kangon.
To wannan
Na ga namiji da mace sun shiga. Ka gani? Eh, me ɗakin ka ce?
iyali na ce. Eh, duk unguwan nan ba wanda bai san auren mu da ita ba.
A to alhamdulillah, ai ban san kangon.
Saboda auren soyayya.
Abin da nake so in sani kenan. Wallahi tallahi abin da
Hajiya, irin wa'annan ya kamata a rinka ɗaukan mataki a kansu.
a'a ba magana ɗaukan mataki ba.
Ƙwarai ma,
Yanzu da zuwa iya taran muna yin wani abu, irin su ne masu yallaɓa su yi wa mutum bidiyo.
ƙwarai ma kuwa.
Su tura ka tura kuɗin ma ba za su goge ba 'yan bura uba.
Tabbas,
Kai,
A'a kaga Alhaji.
tabbas.
durun kwaka.
Alhaji.
Wallahi daga yau bara in kira 'yan daban nan su iya yadda idan nan naka.
Alhaji, eh. A'a kaga Alhaji.
Dan in na haɗa ka da hukuma.
A'a da ka ji mana, da ka ji Alhaji.
Eh, to,
Ai abin da yasa na shigo daman so nake in ga cewa me ake yi.
eh, To a tsaye katar da mu dai ko?
Tunda a'a eh alhamdulillah ai
Ka ga na yi wani
Kuma ba abin da muke yi ba?
na gama aiki na ne. Eh na gama aiki na ai.
To,
to a wa ai ina zuwa.
Na gama Alhaji, na gode. Wallahi dama so nake in gane me ake yi saboda hankali na ba a kwance yake ba.
ka sa a kama shi Alhaji.
Hajiya,
Na kasa fahimtar me kuke, amma yanzu na fahimci cewa kangonka ne ka zo ka nuna mata. Allah ya sa a gina lafiya Alhaji. Ai ban san kangonka ba ne ba wallahi. Kangon ya daɗe ba a gina ba, ashe naka ne. Alhamdulillah.
gaskiya yanzu na fahimci dalilin da yasa aka siyar man da filin nan.
Eh wallahi ina gama ai wallahi ido na akan kangon nan yake, sai ina ko dan wiwi in ya shiga sai na leka an ga me zai yi.
An ce akwai ɗan sa idan da ya sa wa mutane idanu. To ni ne sanadiyar tsiyayewar idan nan naka in Allah ya yarda. Saboda ina yin abubuwa na sirri.
Eh
Sa idan nan naka in Allah ya kai idan ka ga abin da nake na sirri. Ban san me zai iya faruwa ba.
eh kaman ka alo ala eh kai ga na so.
Hajiya ki duba ki ga. Yanzu mutum fa an daina kiwon dabba, mutum ake kiwo.
Shi dan Allah. Tabbas.
Yanzu da ya ga abin da muke yi a falo sai ya ɗauka.
Ƙwarai.
Mu yi mu koma falon na Hajiya.
Bidiyo ma zai ɗauka.
Ɗan sa ido, kai kwa ɗan sa ido ne, ɗan sa ido.
Na sa ido.
Ya dai.
Oyo Allah.
Ai dama tun da na ganka nake ta tunanin ta yaya zan ganka.
Eh.
Waya ka canza ni? Ai ko mai kyan ce wallahi.
Wallahi kuwa.
Yaushe ka siya? Ai wancan karamar na kan na san ka da ita.
Wannan sabuwar ce na canja.
Eh sabuwa ce?
Eh.
Wallahi ido na akan kai ke da na san wancan karamar ce ai.
Kan irin ka kai a kai naki?
Yi wallahi tallahi da na san me churchlight ce ko?
Mun doshi da ci.
Wajen muna masallaci ma ka haska.
In haska eh.
To sai na kuma yanzu babba.
To ba ci gaba ake nema ba. Wai da an taɓa mutane sai ka ji ana cewa ai duniya akwai rikici.
Eh.
Wallahi akwai rikici. To rikici Allah na tuhuma wani rikici tun da ka zo duniya.
Eh. Kuma ka gane ita fa duniya wanda bai zo ba shi take jira. Amma wanda ya zo ta gama da shi.
Madalla. Wallahi haka.
Kamar yanzu kai, ai kai taka ta faru ta kare.
Eh.
An gama da kai.
Kamar tun na zo ba?
Wala eh tunda ka zo an gama da kai, an gama da kai.
To a ƙware kuwa, ƙware kuwa, ƙware kuwa.
Kuma kai da iyalinka. Ka gane ko? Da iyalinka da ƴan uwanka gabaki ɗaya duniya ta gama da su.
Gaskiya ne.
Eh wanda bai zo ba shi take jira.
Wannan gaskiya ne.
Eh
Gaskiya ne.
ya iyalinka.
A'a lafiya dan wallahi.
Suna nan lafiya?
Lafiya dan wallahi.
Wallahi Hajiya ce ma ni ba na ganin ta kwana biyu ban ga ta fito ba.
Wace?
Hajiya matar kamar mai ɗakin ka.
A'a. To dan sa ido in bin da tsinan ne kai ina ruwanka da matata.
Ba na ganin ta kwana biyu wallahi.
Shi Bahaushe, ni ibin da Bahaushe jamal da bai wani ce na gajiya lafiya lau ya iyali ya mai ɗakin da ka to ina ruwanka da mai ɗaki na.
A'a eh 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 a'a wai abin da yasa a sa ido akan al'amarinka a gano ina ka dosa. Yanzu ina gaya maka shi ɗan uwanka ai musu abin da ya sani.
Me ya sani?
Ah sa waye a zuciyarsa ka gane lissafin abubuwan suka taru. Na gaya ma za ka bi duniya a hankali.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ita duniya wanda bai zo ba shi take jira, wanda ya zo kuma ta gama da shi.
Wallahi haka ne. Wallahi haka take.
A yanzu kaga kayi ɗinki ma, wallahi kayi ɗinki, kuma telan nan ya iya ɗinki, wallahi bai maka matsatsu ba.
Ina a sosai sosai kuwa. Wallahi tallahi. A ƙwarai kuwa. Wallahi kuwa.
Ai wancan telan wancan kayan da ka saka na jiya ai ya matse ka.
Au ka masa wannan sa cikin jiya.
Yi wallahi wani rodin yaji.
Eh.
Eh wallahi ya matse ka ai. Cikin ne ya tsiri ina gama.
Dan sa ido.
Eh a to wallahi mu dai.
Ka kiyaye wannan sana'ar. Wallahi tallahi. Idan ka tafi lahira da wannan, in kuka je lahira, kunun kanwa za a yi muku.
Eh eh
Ka san kunun kanwan lahira?
ban san shi ba.
Ba ka taɓa sanin kunun kanwan lahira ba?
Ban san shi ba.
To ku na ai labari.
Kai ka je ne? Labari ne?
Labari ne na malamai mun nake son baka.
Oh. Oh. Na eh
Kunun kanwan lahira darma za a dafa da ita za a yi muku kunun kanwa.
eh
Kuma ce duk ku shanye. Ku shanye. Wallahi kuma sai kun shanye. Tas!
kai.
Yanzu abin da za a yi da wannan zaman banzan da kake yi, tashi za ka yi mu je makabarta.
Eh eh alhamdulillah.
Mu je mu musu addu'a.
Wallahi hankali na yana kan zuwa makabartar nan.
Ko kuwa masha Allah tashi mu
Yanzu abin da za mu yi littafi za mu samu mu In muka sai littafi wanda aka kawo gawarsa za a binne shi, sai mu tsaye da maraka gawa mu tambaye su wannan bawan Allah me ya faru ya mutu.
eh. A to ina ruwanka?
A ai a tabbatar an sa ido akan al'amuran mutum da rayuwarsa da mutuwarsa.
To ka kai sa ido shi ake kawai shi ake sa ido.
Eh to ya za a yi mutum ya mutu mu san me kashe shi ba.
Yanzu ka je lahira ana buɗe littafin ka a ga sa ido na aikin ka.
Eh eh
Anya za ka shiga aljanna kuwa? Ni wazi nake maka.
yanzu misali, yanzu matarka da ka aura, ai ba sa aka bace ba.
Na eh. A ya ba sa'a ta bace.
Ba sa aka bace ba mana.
Ta ba.
Ai yan kujajariya ce. Kaga lissafin San samu ne ka samu daidai kai.
Na je iyayenta sun amince, sun ce in aure ta, ita ma ta amince, kuma a ce wasa ta wuce.
To abin da nake so in gaya maka, wallahi ka tsaya ka bauta wa Allah yanda ya kamata.
Eh.
In baka bauta Allah yanda ya kamata ba, to zaka zo ka bi babu. Ba nan babu can. Nan baka ji daɗi ba, baka aure mace kyakkyawa ba, baka hau mota mai kyau ba. Kuma can ka je ai ta dukan ka, baka san ranar za a je dukan ka ba.
A riƙe ka dai.
A da ke ka dai.
A to yanzu ka je lahira, mu je lahira mu A dubu da littafin ka.
Eh. Eh.
A ga sa ido ne tun daga farko har ƙarshe.
Eh.
Wallahi ko ka tafi aljanna sake. Dawo! Dawo!
Ka sa ido har kwanciyar kan gado, ka sa wa kowa ido.